Ga irin abin da muke gaya muku, kun ga irin abin da muke gaya muku, kaɗan daga sharrin Mossad da FBI ko CIA. Wannan gani kuke gani sunansa Greg Motelli. Tun a 2006 akwai wani abu da ya taɓa aikatawa wanda duniyar musulunci ta girgiza duniyar musulunci gabaki da ita kanta ma FBI ɗin da CIA da Mossad ɗin sun yi mamakin wannan abun. Wannan shigan da kuke gani asalinsa ɗan damfara ne sosai na gani kashe ni. To kasancewa ɗan damfara ne, sai aka ba shi option ɗin cewa ya je ya basaja ya karɓi addinin musulunci, za a yafe masa laifukansa. Gwamnatin FBI, ko ce shugabancin FBI, suka amince za su biya shi kuɗi kuma za su yafe masa laifukansa. Ya je cikin ƙungiyar musulmai ya saje da su, ya karɓi addinin musulunci, har da canza sunansa ya zama Faruku. Daga zama Faruku, mutumin ku yana zuwa yana sallah akan lokaci, ana masa muguwar shaida, shaida ta kirki ne. Zai dinga zuwa baya missing ɗin sallah, baya missing ɗin duk wani taro da ake na musulunci, duk wani shawarwari da ake na musulunci. Ustaz fa ya zama na gani kashe na fa. Ba ku ga uban gemun da ya tara ba, wanda zai nuna muku irin rikakken musulmi ne. To tafi tafi mutumin ku sai ya fara zuwa da aƙida irin ta tsatsauran ra'ayi, sai dinga cewa kai, aje a yi wa kiristoci kaza, aje a yi wa kafirai kaza, aje a yi wa mutane kaza. Irin wannan teaching ɗin yake promoting yake. To shi kuma a lissafinsa, kun gane, suna ƙoƙarin su ɓata tafiyar musulunci ga baki ɗaya dan a yi blaming ɗin musulmai. Tun da dama harkar da extremism abin da ake nuna da shi ake tsorata yan Amerika, ai musulmi ɗan ta'adda ne, da musulmi zai aikata kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, kun gane. Ai ko ya shigo cikin su bacin 'yan shekaru kafin ya fara nuna kansa, sai kai kafin ya asirin nashi don su ba su sani ba, yake cewa ai mu je mu aikata kaza, musulmai kaza ne kurum. Shi a shirye yake zai ba da ransa ya je mutuwar kasko, kun gane, ya mutu kunar bakin wake, a je a harin kiristoci, wani wane ne. To duk wannan abin da yake ba yana recording din duk conversations da su da musulman nan fa caki za su ba shi haɗin kai. Daga ya fito zai yi magana ta ta'addanci, a je aikata ta'addanci a America. America ne wannan abin ya faru a 2006, lokacin da zafi zafin yadda ake tsangwaman musulmai a lokacin wannan time ɗin. To ashe yana ya ajiye wani key nashi, mukulli ne a jikin shi, yana recording ɗin duk wani hira da suke shi da musulmai da su wani wane ne. To daga yayi magana sai wani musulmin ya tashi gyara musu, ci a dan uwa bai kamata a yi haka ba, ai mu ba haka ba. Sai a ja masa aya ko hadisi, ai a ce ga yadda abin yake, bai haka, kamar a kira irin ayar da ake fassara ta a cikin muni haka, a ce a je a kashe wani su wane ne, wanda irin kamar ayar yaƙi lokacin zamanin Annabi. To shi kuma sai ya ja ta a ce a je a yi kaza, su kuma sai su gyara masa, su fahimtar da shi cewa fa ga lokacin da ayar ta sauka, me take nufi a wannan time ɗin. To kurin daga jin haka suka ga kayan yana da mugun tsatsauran ra'ayi ma, kurin sai suka kai shi ƙara wajen FBI, aka tattare shi aka kame shi. Ashe su ba san gida suka kai shi ba. Sai bacin wasu 'yan shekaru kwatsam sai labarin ya zo musu, ashe gayan nan munafiki ne, hukumar Mossad ce suka haɗa kai da FBI aka turo shi cikin su don a ɓata sunan musulunci suna. To irin wayannan mutanen ku yi hankali da su, akwai su sosai a cikin musulmai. Na gaya muku dama kwanaki an ware dala biliyan 100 akan dan ɓata sunan addinin Islam. Don haka ku taya mu sharing, al'umma, ku taya mu sharing saƙon mu ya je inda ya kamata ya je.
Rundunar tsaron Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato IRGC, ƙarƙashin wato Khatam al-Anbiya, mai magana da yawun wannan runduna, ya tabbatar da cewa ikirarin da ƙasar Amerika take na cewa ba wai ƙasar Iran bace take da mallaki ko kuma sarrafa zirga-zirga da hada-hada da ke faruwa a mashigin Hormuz a halin yanzu, Iran ta ce ƙarya ne. Akwai wata masaniya da ƙasar Amurka ta fitar na cewa jiragen 'yan kasuwa da jirage suna wucewa a yankin mashigin Hormuz har yanzu. Wato tana so su tabbatar da duniya cewa wai Iran bata isa ta rufe mashigin Hormuz ba, an daina amfani da shi. Wanda a Amurka ta tabbatar da cewa akwai jiragen da suka wuce ta mashigin Hormuz kuma ba da izinin Jamhuriyar Musuluncin Iran ba, a'a, da izinin ƙasar Amurka suka wuce jiragen. Khatam al-Anbiya sun yi bayani cewa duk wani yunkuri ko kuma na shagaltar da duniya da ƙasar Amurka take da tabbatar da duniya cewa wai mashigin Hormuz ba yana ƙarƙashin jagoranci ko kuma sarrafawa ƙasar Iran bane, to suna neman duniya ta ɗauke shi a matsayin ƙarya. Sannan kuma Amurka idan tana da wata hujja ta cewa jirgin ya wuce ta mashigin Hormuz ba tare da izinin ƙasar Iran ba, to su bayyana ma duniya a fili. Sannan ya tabbatar da cewa duk wata ƙasa da take tsammanin cewa za ta iya amfani da wannan farfaganda ta ƙasar Amurka domin ta zo ta shige ta mashigin Hormuz ba tare da izini na ƙasar Iran ba, to tabbas ta kuka da kanta. Mai magana da yawun Khatam al-Anbiya ya tabbatar da cewa duk wani abin da yake shige da fice, tun daga jiragen kasuwanci, jiragen ƙasashe da jirage duka masu safara da fatauci a wannan yankin mashigin Hormuz, suna iya wucewa ta yankin mashigin Hormuz ne kadai da umarnin Jamhuriyar Musuluncin Iran, wanda duk wanda ya saba ma wannan ka'ida to ya kuka da kanshi da abin da ya biyo baya.
Kenan wannan ma wata sabuwar ƙarya ce da ƙasar Amurka take yaɗawa domin nuna cewa wai tana da wani tasiri a yankin Arabian Sea da mashigin Hormuz, sannan kuma domin tabbatar da duniya cewa wai ba a fi ƙarfinta ba a wannan yanki. A bayyane yake irin abubuwa na abun kunya da ƙasar Amurka da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump suka ci gaba da aikatawa tun farkon fara wannan takaddama da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, da rashin nasarori da abubuwa waɗanda hankali ma bayya ɗauka tattare da rugujewa da kuma a matsala da rashin nasara da yake damun a wannan ƙasa da kuma abubuwan ci gaba. Ni da suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, da Khatam al-Anbiya ta ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da kuma gwamnatin Amurka, wane ne makaryaci kuma wane ne mai gaskiya a cikin su? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace. Nagode.